Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Taɓe baki ta yi ta ce, "Wannan ɗan rainin hankalin na tsane shi wallahi." Cikin mamaki yake kallon fiskanta, fiskan shi ya ɗan canja yanayi, cikin damuwa ya ce, "Har kike rantsewa gimbiyata? Yanzu ɗan uwan nawa kika tsana?" Taɓe baki ta yi ta ce, "Rainin wayo ne da shi, wai shi ɗan sarki. Ni fa gaskiya ko aure muka yi da kai, bana buƙatansa a gidanmu." Shiru Modibbo yana jimamin lamarin ya ce, "Ya kamata ki rage wannan tsaron da kike masa, domin wata rana za ta iya zama so, kamar yadda annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa." Shiru ta yi masa kawai, sannan ya ce, "Mu je in kai ki gida ki huta, don Allah kar ki sake fitowa waje, domin bana son rana tana dokar min fuskanki mai kyau da kwarjini." Murmushi ta yi masa kawai, yana yar dariya ya kunna motar suka bar gurin. Kafin su karasa gidan su Balaraba, kira ya shigo wayansa, yana dubawa ya ga mutumin sa ne. A fili ya ce, "Aiki ya haɗa da wanda baya son jira. Gimbiya, ɗauki wayar nan," ya faɗa cikin bada umarni. Aiko ba tare da duba ko wane ne yake kiran ba, kawai ta ɗaga wayar game da karawa a kunninta. Ta yi sallama cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro. Gaban shi ne ya faɗi jin muryarta, sai ya yi if. Sallama ta ƙara yi tana duba fiskan wayar a karo na farko domin ta ga wane ne. Magajin sarki, sunan ta gani kenan, ta san ko wane ne, tsaki ta ja za ta kashe wayar ya ce, "Ke, ina mai wayar yake ne? Da ke da shi duk kun zama shashashe. Dan Allah ba shi waya mu yi magana. Kuma ki yi kuka da kanki wurin min tsaki. Kin yi min sau biyu, kada ki sake ki ƙara min na uku." Wani tsakin ta ƙara ja a karo na biyu sannan ta miƙa Modibbo wayar ba tare ta ce komai ba. Karɓa ya da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana ci gaba da tuƙi da shi, ya ƙara a kunnensa game da faɗin, "Ya aka yi ne? Gani nan fa akan hanya." "Kar Allah ya sa ka zo ɗin." Sarki ya faɗa rai a ɓace, ya ci gaba da cewa, "An ɗaura min nauyi duk don a kanka, tun safe nake kiran wayanka don wulaƙanci, kana min hanya hanya. Saboda kana tare da wannan yarinyar mara kunya, in ka yi wasa sai ta lalata ka. Ka ja mata kunne da kyau. Duk ran da ta kuskura ta ƙara yi min tsaki, sai na sa an ɗaure min ita na tsawon kwana 3. Ba budurwanka ba, ko mecece ita ɗinka bai dame ni ba, sai ta ɗauki hukunci. Tun da kai so ya rufe maka idanu baka gani, tana abin rashin kamun kai, ka kasa tsawatar mata." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar yana wani irin huci. Ji yake kamar ya je ya samu yarinyar nan ya koya mata hankali. Ranar da suka fara zuwa gidansu shi da Modibbo ta yi masa tsaki. Jiya ta yi masa, yau ma ta yi masa sau uku kenan. Matuƙar ta ƙara yi to sai ta fuskanci hukunci. Babu abin da Modibbo ya ce, kawai ya ajiye wayan a gefensa. Balaraba ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce, "Na lura kana matuƙan tsoron mutumin nan. Duba irin masifan da yake maka a cikin waya, tamkar wani shine mahaifinka. Ka yi masa shiru baka ce masa komai ba. Gaskiya ka canza tsari, domin ina ganin ko aure ma muka yi da kai, duk abin da ya ce shi za ka yi." Ta ƙara she magana tana zumbura baki. Ajiyan zuciya ya sauke daidai lokacin da yake fakin motar a bakin hanya ya ce, "Kin kasa gane sarki Gimbiya, na faɗa miki halinsa ne haka. Yana da saurin ɗaukan zafi ga miskilanci a cikinsa, in banda ne babu wanda yake sakewa da shi. Ni ne shi, shi ne ni, shi sa nake so ku fahimci juna ke da shi, amma ina neman alfarma a wurinki, dan Allah." Ya faɗi maganan yana kallon ta sosai, ya ci gaba da cewa, "In banda kina da alaƙa da ni, da yau babu abin da zai hana ki kwana a rufe. Domin babu abin da sarki ya tsana, kamar kai masa tsaki, ko ya maka magana ka share shi, to duk yadda kuke da shi zai nuna maka kuskurenka. Saboda shi mutum ne mai matuƙar son girma da rashin son wasa. Kullum a game yake, in kika fahimce shi sosai za ku zauna lafiya. A haka ne kike ganin kamar ɗan wulaƙanci ne." Jin abin da Modibbo ya ce akan sarki, ya sa Balaraba ta ƙudurta a ranta. Za ta dinga yi masa tsaki domin ta kuntata masa, amma ba za ta nuna masa komai ba domin kar ya ce ba ta jin magana. Yanzu ma kwantar da kai ta ce, "Yusuf, ba wai ina gudun shi bane ba, ni kawai jinina ne bai haɗu da nashi ba, tun ganin farko da na yi masa, amma domin faranta maka rai zan yi ƙoƙarin saka shi a zuciyata." Murmushi Modibbo ya ce, "Yanzu abin da zaki ki nuna min kin daina, bari in kira su a waya sai ki bashi haƙuri." Girgiza kai tai tana ɗan murmushi a fuskanta ta ce, "Shikenan, ka kira shi ɗin." Wayar ya ɗauka fuskansa a sake ya fara kiran sarki. Yana ji ya ki ɗagawa, har sai da Modibbo ya kira shi sau uku sannan ya ɗauka. Shiru yayi bai ce komai ba. Jin alamun an ɗaga wayar ne ya sa saurin miƙa mata wayar. Ƙasa ƙasa ta yi da muryar da ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Wani irin yar ya ji a jikinsa lokacin da ya ji sassanyen muryanta. Kashe wayar yayi da sauri yana da nasarar ɗagawa, domin muryanta a yanzu ta tayar masa da wani irin mugun tsumi wanda ya daɗe a jikinsa. Sam ɗazu bai ji wannan yanayin ba sai yanzu. Jikinsa ya fara takurewa guri guda, ganin yadda sandan girmansa ta miƙe sosai abin mamaki. Inna lillahi yake ji a cikin zuciyarsa, jikinsa ya fara rawa.
Miƙewa yayi, wayar ta faɗi ƙasa. Ko ta kanta bai yi ba, ya nufi bedroom ɗin shi domin ya duba magani. Dama yana ajiye su saboda irin haka. Wata durowa ya buɗe ya ɗauko kwalin magani, ya buɗe ya cire guda biyu ya watsa a bakinsa. Da sauri ya je ya buɗe firji ya ɗauko robar ruwa. Ya ɓalle marfin goran ya kora maganin da ke bakinsa. Sai da ya shanye ruwan tas sannan ya ajiye roban a wurin ya kwanta a saman gado. Rubda ciki yayi sai mutsu-mutsu yake yi, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. A cikin wannan halin Modibbo ya shigo ya same shi. Cikin mamaki ya tsaya yana kallon shi, yana ta mukutsutsu a kan gado. Gashi ya rubda ciki, ya riƙe cikinsa da hannunsa guda biyu. Ƙarasawa ya kusa da shi yana kiran sunan shi. Dago da kai yana kallon sa, idanunsa sun yi jajazir ya ce, "Lafiyanka kalau kuwa? Dubi yadda ka turmushe wannan bedsheet ɗin, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Na shigo sai sallama nake ta yi, kana nan kana ta juye-juye." Hararansa ya miƙe zaune da ƙyar, bai so ya shigo ya same shi a cikin wannan halin ba. A tsarge ya miƙe tsaye, bai tsaya komai bai faɗa cikin toilet da sauri don kar Modibbo ya ga halin da yake ciki. Dariya Modibbo ya sa ya bisa da kallo a fili ya ce, "Yo me zaka ɓoye min? Na ga komai, sai an yi magana ka ce kai mace bata gabanka. Har da kuri, wai zaka iya zama babu aure. Da wata rana sai dai a zo a ɗauki gawanka." Sarki yana jin sa ya yi masa banza. Jikinsa babu kuzari sosai, ya haɗa ruwan zafi da ruwan sanyi. Ya dinga urmamawa kansa, wai ko zai ji daɗi. Ya jima a toilet ɗin sannan ya fita yana shan kunu, don kar Modibbo ya ƙara masa wata magana. A zuciyarsa kuwa ya ƙudurta gobe zai tashi da azumi tunda abun haka ne. Wasu riga da wando ya ɗauko irin na shan iska ya sanya a jikinsa. Ya fesa turare mai ƙamshin gaske sannan ya je ya zauna. Har yanzu fiskansa babu walwala. Ya kalli Modibbo yana yatsa ne fiska ya ce, "Sai yanzu ka ga daman zuwa kenan. Tana can tana hure maka kunne, mijinta ce." Zama Modibbo ya yi kusa da shi yana wata dariya cikin jin daɗi ya ce, "Wallahi kuwa kaman ka sani, yanzu ma da ƙyar na samu na taho domin na kasa gajiya da kallon kyakkyawan fiskanta." Wani irin kallo ya yi masa yana jin kamar ya gaura masa mari. Ya tsane ga namiji yana zumuɗi akan mace. Cikin gatse ya ce, "Me yasa baka kwana a can ba?" "Yau kwana na nawa kuwa?" Modibbo ya faɗa yana lumshe idanunsa. Wani iri sarki ya ji a zuciyarsa jin abin da Modibbo ya ce. Gyara fiska yayi, kana ya ɗan taɓe baki ya ce, "Bayan ka ki bada haɗin kai, kana can tana hure maka kunne, tintini nake neman ka in faɗa maka abin da na binciko a kanta." Gyara zama Modibbo ya ce, "Ina sauraron ka, na san duk abin da zaka binciko alheri ne. Domin na san Balaraba ba ta da aibun da zai hana ni aurenta. Yarinyar da kake so ka aura, yadda ba ce." Sarki ya faɗa kai tsaye. Sakin bakin Modibbo ya cikin mamaki ya ce, Ban fahimci abin da kake nufi ba. Yar daba kaman yaya?" "Ina nufin tana yawo da wuƙaƙe a jikinta, tana sukan duk wanda ta ga dama. A yanda ma na samu labari cewa ta cire wa ɗan uwanta ɗan yatsa." Wani mugun ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyar Modibbo. Idanunsa suka kankance ya ce, "Yanzu kai baka ji kunyan faɗan wannan kalaman ba akan yarinya kamila irin Balaraba?" "Wace irin kunya kuma? Ana maganan gaskiya. Wannan maganan ta fito daga bakin ubanta, karewa ma." Ya karasa magana yana ɗaga kafaɗansa alamun babu abin da ya dame shi. "Duk abin da aka faɗa maka akan Balaraba ƙarya ne. Maƙiyanta ne kawai masu son ganin bayanta." Ya ƙara shi maganan cikin jin haushi. Murmushin ƙasaita sarki ya ce, "Shikenan, an jima da dare sai ka shirya mu je anguwan tasu ka ƙara bincikawa ka ji da kunnenka. Ko baka faɗa ba, dama yau zan je gurinta. Ni fa duk abin da za a faɗa akan yarinyar nan sai dai a faɗa, amma sai na aure ta insha Allahu." Ya mutse fiska ya ce, "Allah ya sanya alheri, na san dai ni ake faɗa wa magana." Miƙewa Modibbo yana ƙoƙarin fita ya ce, "Ai duk kai ka jawo, kana nuna tsananin tsana akan yarinyar nan. Ko ɗazu da ta yi maka tsaki, na ce ta baka haƙuri, duk don ku fahimci juna ne." Yana gama faɗan maganarsa ya fice daga cikin ɗakin. Hakan da ya tabbatar wa sarki ya yi fushi da shi. Domin Modibbo mutum ne mai tsananin haƙuri da kau da kai. Ganin fushinsa sai an shirya, saboda za ka yi ta masa abu yana haƙuri, amma in ya yi fushi ana daɗewa kafin a shawo kansa. Balaraba kuwa gidan da ta kama haya ta je, ta tarar da yara suna ta yi mata aiki. Sun gama kenan suna ƙoƙarin kulle gidan. Ta karɓi makullin gidan ta sallame su. Gidan su Bushira ta wuce, daga nan in lokacin tashi daga makaranta yayi sai ta je ta ɗauko Sadiya. Cikin mamaki Bushira ta ga Balaraba a gidansu ta ce, "Hala yau ɓatan kai kika yi." Share ta Balaraba ta yi tana shigewa cikin gidan tana zabga sallama. Babar su Bushira ce ta amsa mata daga cikin ɗaki ta ce, kamar muryar Balaraba. Bushira ta ce, "Ita ce mana ‘'yan renin hankali." Da murmushi a fuskanta ta shiga uwar ɗakin inda mahaifiyar su Bushira ke zaune akan ledar tsakar ɗaki tana ninke kayan saka wasu ta ce, "Balaraba, idan ki kenan?" Cikin dariya Balaraba ta ce, "Wallahi kuwa baba, ina wuni? Lafiya lau, ya mutanen gidan, ya kasuwa?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Masha Allah," baba ta ce, ta ci gaba da cewa, "Ko jiya sai da muka yi zancen ki ni da mutumiyar taki. Ta ce wai tunda kika guje ta, ita ma ba za ta ƙara zuwa gidanku ba." Dariya ta yi tana ɗan haran Bushira da ke tsaye tana kallon Balaraban ta ce, "Baba, wallahi rashin lokaci ne, kin ga ina fita da sassafe, shi yasa kuma bana dawowa sai da yamma.
Ai ita ta san inda nake a kasuwar, me yasa ba ta zuwa in dai ta damu da ni? Gaskiya kam laifinta ne. Babar su Bushira ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Kicin ta nufa domin kawo Balaraba abinci da ruwa. Bushira ta shiga cikin ɗakin sosai take kallon Balaraba ta ce, "Lalle Hajiya ta kina lokaci. Wannan jiki haka? Kin ganki kuwa? Kin ga yadda kika koma kuwa? Kika yi wani uban kyau? Da alama babu abin da yake damunki." Taɓe baki ta yi ta ce, "Ke wannan ya dama, dalla niki zauna, akwai abin da ya kawo ni. Neman shawara nake." Zama Bushira ta yi kusa da ita ce, "To fa, ta samu kenan." Ajiyan zuciya ta yi cikin tausayin kanta ta ce, "Bushira, aure zan yi. Na gaji da wannan gararan ban da nake yi." Zara ido Bushira ta yi ta ce, "Wani mai sa'an ne ya dace a zuciyarki?" Lumshe ido ta yi tana murmushi ta ce, "Yusuf kenan, mamallakin zuciyata, fari mai farar aniya mai kyakkyawan zuciya." Dariya Bushira ta kwashe da shi, ta bata hannu suka tafa ta ce, "A ina kuka haɗu da wannan mai sa'ar ke kuwa?" "Gurin sai da abinci na." Cikin mamaki Bushira ta ce, "Na taya ki murna aminiyata. Amma zan so in ga wanda ya mallaki wannan bakar zuciyar taki mai shegen miskilanci." Duka Balaraba ta kai mata tana shan kunu ta ce, "Ba na son iskanci wallahi. Shi kenan da mutum ya kama kansa sai a dinga kiransa da miskili ko ɗan wulaƙanci? Mu bar wannan magana, mu koma wancan ta Yusuf ɗin. Yaushe ne zai zo mu haɗu?" Bushira ta faɗa tana kanne mata ido ɗaya cikin sigar tsokana. "Yau insha Allahu zai zo, ki gama abin da kike sai mu je gida tare." Bushira ta ce, "Ai kuwa babu wani abin da zan yi, yanzu kawai abinci zan ci sai wanka. Shikenan mu ci abincin sai mu tafi, amma zan je ɗaukan Sadiya a makaranta." Hira suke irin na ƙawaye, babu ta shigo da kwanon abinci rufe da murfi. Cike yake da shinkafa da wake da man kuli soyayye, sai yaji a gefe. Ta ajiye a tsakiyarsu, Bushira ta miƙe da sauri ta leƙa waje. Ta kira yaro ta aike shi siyo musu lemon kwalba, haɗe da ruwa fiyo wata. Dawowa ta yi ciki ta zauna, Balaraba ta buɗe kwanon abincin. Dariya ta sa ta ce, "Lalle yau na zo a sa'a, irin wannan gara haka? Gaskiya ina son shinkafa da wake a rayuwata." Bushira ta ce, "Ai ke dama 'yar ƙauye ce, sai aukin son gayu kina abu irin na gidadawa, wai wake da shinkafa. Tab." Balaraba ta ce, "Ai ke ba baki san daɗi ba ne." Yaron ya kawo musu aikin sannan suka fara cin abincin. Balaraba ta ci sosai, rabon ta yi ƙoshi irin na yau har ta manta. Ƙarfe 1 saura suka shirya tsaf. Baba ta yi musu fatan alkhairi suka fita. Babu nisa dama tsakanin gidan su Bushira da makarantar, saboda haka a ƙasa suke tafiya. Balaraba ta ce, "Kin san wani abu kuwa Bushira?" Bushira ta ce, "Sai kin faɗa." Kwanaki sai ga mutumin ki a ƙofar gidanmu. Wane kenan? Bushira ta faɗa cikin rashin sani. Sarki Almansur. Tsayawa Bushira ta yi cikin mamaki ta ce, "Gurin wa ya zo?" "Gurina suka zo shi da Yusuf ya rako shi." "Ke, ban fa gane ba, yi min bayani dalla-dalla." Nan Balaraba ta kwashe komai ta faɗa mata. Bushira ta ce, "Yanzu da ce Yusuf ɗin naki jinin sarauta ne kenan." Daga kai Balaraba ta yi alamun haka ne. Bushira ta ce, "Gaskiya lamarinki akwai abin mamaki Balaraba. Allah ya sanya alheri, ya sa za a yi da mu. Ina fatan baki masa rashin kirkin naki ba ko?" "Kin san sai na yi, saboda in nace bana son mutum, to bana son sa har abada. Sai da nuna masa bai isa ba, shine ya tofa min yawunsa, ni kuma na ɗauki alwashin sai na rama." Dariya Bushira ta sa ta ce, "Ina za ki gan shi balle ki rama? Na faɗa miki fa da suke da Yusuf, wata rana dole za mu haɗu Bushira." Bushira ta ce, "Gaskiya zan so in ga wannan game ɗin naku da shi." Balaraba ta ce, "Ni ma zan so ki gani wallahi. Ke kanki kin san halina, ba na manta abu komai daɗewansa sai na rama." Bushira ta ce, "Yaya mutanen gidanku suka yi da suka ji labari?" Balaraba ta ce, "Ba su sani ba tukunna. Na san za su tada hankalinsu, ‘'yan baƙin ciki kawai." Fadin Bushira kenan. Balaraba ta yi dariya ta ce, "Sai dai su yi kuwa in dai ni ce." Haka suka ƙarasa makarantar suna hiran su gwanin sha'awa. Dab da za su shiga cikin gidan suka ci karo da Walidi, ya fito daga lungu ya ce, "Yauwa Gimbiya, dama ke nake jira ki dawo, na kira wayan ki na ji a kashe." Cikin tashin hankali yake magana. Balaraba ta ce, "Menene ya faru?" "Yanzu kawo ya tafi gurin mai anguwa da goro da alawa, wai yau da asuba za a ɗaura auren ki ke da Iro, kan sadaki 5,000." Wani irin yam ta ji a jikinta jin abin da Walidi ya ce. Bushira ta ce, "Anya ka ji daidai kuwa? Ko Shamsiya ake nufi?" "Ya za ki ce haka? Abin da aka yi a gabana? Wai jiya wani babban mutum ne ya zo gurinta, shine yake faɗa wa Lantana. Shine ta ce maza ya siyo goro a ɗaura aurenta da Iro, saboda ta ga alamun yarinya jininta na masu kuɗi ne." Balaraba tsugunnawa ta yi a wurin jiri na ɗibanta, ta rasa abin da za ta ce. Walidi ya ce, "Yanzu me abin yi ne?" Bushira ta ce, "Ka je an jima za mu kira ka." Wucewa yana faɗin, "Ina saurare, ni da cewa na yi, ko za ta gudu ne kawai, saboda na san tunda suka haɗa wannan makircin babu abin da zai hana a ɗaura auren nan." Haka ne, komai nufin Allah ne, babu wanda ya san mijinta sai Allah.
Ka je kawai, za mu yi shawara. Tafiya yayi, Bushira ta kama ta miƙe tsaye suka shige cikin gida. Zama suka yi a gefen katifa, Sadiya da Usman suka nufi cikin ɗakin iya domin cin abinci. Bushira ta ce, "Ana wata ga wata. Yanzu me kika yanke?" Wayarta ta ɗauko cikin jaka, ta fara lalubo numban Yusuf domin ta faɗa masa halin da ake ciki. Hankalinsa ya tashi sosai ya ce ta saurare shi zai zo kafin la'asar, suka yi sallama. Yana gurin wani abokin shi wanda suka yi harkoki tare a ƙasashen waje. Lissafi suke na riban da suka samu bayan dawowan shi daga Switzerland. Hankali a tashi ya yi masa sallama. Kai tsaye gida ya koma. Bai zarce ko ina ba sai sashen sarki. Suka haɗu a farfajiyan gurin. Yana tare da Buba direba za su fita wata jana'iza wanda mai martaba ya wakilta shi. Yana sanye da wata alkibba mai kyau da walwali. Kan shi naɗi ne irin na sarauta. Ƙafar shi sanye da takalma masu gashi-gashi. Ya yi bala'in kyau sosai. In ka kalle shi sai ka ƙara kallonsa. Wasu fadawa ne guda uku a tsaye a bayan shi. Tsayawa yana kallon Modibbo har ya ƙaraso inda yake. Fuskarsa ya kalla ya ga kamar yana cikin damuwa ya ce, "Har ka gama jin haushin nawa? Please, mu je mota za mu yi magana." Taɓe baki yayi kawai ya fara tafiya cikin ƙasaita. Modibbo ya riga shi zama a ciki, saboda yanayin tafiyansa ba ɗaya bace ba. Yana shiga, Buba ya rufe musu motar, ya zagaya da sauri zauna a mazauninsa. Su kuma waɗannan fadawa suka shiga wata mota guda suna bin bayan motar nasu a nitse. Yusuf ya ce, "Balaraba za a yi wa aure," ya faɗa kamar zai rushe da kuka. Wata irin dariya ce ta kama sarki, ya dara ya ce, "Shi ne za ka yi kuka? Lalle Modibbo yarinyar nan ta zauta ka, sai me in an mata auren? Dama can Allah bai nufa matarka bace ba." Cikin damuwa da ɓacin rai Modibbo ya ce, "Ba na faɗa maka damuwa ta ba ne ba domin ka ɓata min rai ba. Na faɗa maka ne domin ina neman mafita." To, okay, to yanzu me zan yi maka? Dama ni bana son aurenka da ita, saboda haka babu wata mafita da zan nema maka. A nitse Modibbo ya je yana kallon sa ya ce, "Alfarma ɗaya nake nema a wurinka shine, ka amince min in kawo Balaraba sashinka in ɓoye ta kafin ka gama bincike a kanta, don girman Allah. Kaga daga mun gama bincike a kanta, sai mu je mu samu mai martaba mu faɗa masa halin da ake ciki. Amma yanzu in muka bari aka ɗaura mata aure, rayuwarta yana cikin hatsari, ni ma kuma za ku iya rasa ni, domin zuciyata za ta iya mutuwa." Cikin mamaki ya ce, "Ban fahimci abin da kake nufi ba. Kana nufin ka kawo min ita sashi na ka ajiye min ita? Kan wani dalili za ka haɗa da mace baliga irin wannan?" Cikin kwantar da kai Modibbo ya ce, "Ai a ƙasa za ta zauna, kai kana sama. Duk abin da kake buƙata akwai shi a saman naka. Na san in ba neman magana ba, ba abin da zai sa ka sauko ƙasa. Shi kenan saboda bukatanka, sai in ta zama a fadon saboda ka ajiye 'yar gwal. Sai in takura kaina ko? Ka san abu ne da ba zai yiwu ba." Ki karasa magana yana masa wani irin kallo a ɗage. Shi kenan, to ka bani aron ɗakin ka ɗaya a sama mai ɗauke da toilet. Ni zan dinga kawo mata abinci da komai na buƙata. Ba na ma so ta fito, balle masu maka hidima su ganta su zargi wani abu. Ganin yadda Modibbo ya kurkuce ya sa ya ce, "Shi kenan." Sakin fiska Modibbo ya ce, "Na gode ɗan uwana, na baka amanarta ka kula min da ita dan Allah." Cikin shan kamshi ya ce, "Ban karɓi amana ba gaskiya, ga guri nan ta zauna." Shi kenan, hakan ma na gode. Modibbo ya faɗa cikin farin ciki, ya ci gaba da cewa, "In mun dawo, me zai hana mu tsaya a gidan nasu to?" Girgiza kai yayi kawai yayi shiru. Hakan ne nuna Modibbo bai yadda ba. Shiru yayi bai sake cewa komai ba, yana jin tsoron kar ya botsare masa, ya san halin kayansa. Sai bayan sallar la'asar suka dawo gida. Modibbo ko zama bai yi ba, ya ƙara fita shi kaɗai a mota. Balaraba suna zaune ita da Bushira suna jiran Modibbo, domin ya yi mata waya ya ce gashi nan a hanya. ‘Yan kayanta ta haɗa a ƙaramin akwati, ta haɗa na Sadiya da Usman tana yi tana kukan baƙin cikin halin damuwar da suke ciki. Bushira sai tausata take yi. Lantana ce ta yi sallama ta shigo ɗakin. Ta yi musu wani irin kallo na raini da wulaƙanci ta ce, "Au, kuka kike yi don mugun hali? In ce ko ‘yan gulman sun faɗa miki ɗaurin aurenki ke da ɗan uwanki ne. Shi ne kike ta koke-koken banza? To ko kukan jini zaki sai dai ki munafuka kawai. Ai da wannan lalatan da kike yi gara a yi miki auren. Kar ki je ki ja mana abin kunya a gari." Haka Lantana ta karace zage-zagenta ta fita. Ba su ce mata komai ba suka jiyo shewar uwa da 'ya'yanta a tsakar gida. Sai zagin da suke yi. Iro ne ya shigo shi ma ya zauna ana yi da shi. Wayar ta ce ta yi ƙara, Modibbo ne, ta ɗaga wayar game da karawa a kunninta. Cikin sanyin murya ta ce, "Yusuf ka zo ne?" "Eh, ina cikin angonku. Na bari ne sai bayan sallar magariba in duhu yayi sai in zo." "Yawwa, dama abin da nake so in ce kenan." Ta faɗa tana ƙoƙarin kashe wayan, jin alamun za a shigo ɗakin. Iro ne ya shigo cikin ɗakin yana wani lasan baki. Idanun shi tar akan Balaraba. Ya ce, "Amaryata, ya aka yi ne?" Ƙoƙarin tsallake Bushira yake yi ya je kusa da Balaraba ya zauna. Bushira ta yi saurin janye ƙafarta, hakan ya sa ya faɗi ƙasa kamar wani sogo. Dama ga jiki babu ƙwari.
Ya miƙe yana layi ya ce, "Ke, tashi ki fita, zan yi magana da amaryata." Wari ne ya cika ɗakin da tsamin hammata, ga kuma warin ganye. Zuciyarta ta je na wani irin tashi. Balaraba kuwa tuni ta taushe hancinta. Bushra ta ce, "Kai in banda abunka Iro, ai kamata yi in zaka zo wurin amaryanka sai ka ci kwalliya ka zo kana kamshi, ba wai wari ba. Yanzu abin da za a yi, ka je ka yi wanka, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare in kana son amaryan naka ta saurare ka." Jin abin da Bushra ta ce ya sa shi washe baki, yana kallon ta ya ce, "Kina nufin ta amince da ni kenan yanzu?" Sosai kuwa. Balaraba tana masa murmushi kamar da gaske. Fita yi daga ɗakin yana faɗin, "Yanzu zan je ko in sheƙa wanka wa amaryata in yi kwalliya." Yana fita suka fara dariya ƙasa-ƙasa. Bushra ta ce, "Wannan in ya kasance mijinka, ai ka shiga uku da wari da kuma tsamin hammata." Cikin takaici da damuwa Balaraba ta ce, "Rabu da shi, sha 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 mahaukaci kawai." Dariya kawai Bushra take mata. Sai bayan sallan Isha sannan Modibbo ya zo. Yana zaune a cikin motarsa yana tunani sai ya ga gilmawan Walidi. Ya saukar da gilas ɗin motar yana kiransa. Dawowa Walidi ya tsaya, ganin fiskan Modibbo ne ya sa shi washe baki ya ce, "Yallaɓai, barka da zuwa." "Barka dai abokina." Modibbo ya faɗa ya ci gaba da cewa, "Ka je ka kira min Gimbiya." Da sauri Walidi ya tafi. Lokacin duk sun watse a tsakiyar gidan babu kowa. Saboda haka da sauri ya shiga ɗakin Balaraba. Ta ce, "Yawwa, kai nake nema, ɗauki wannan akwatin ka fita da shi. Za ka ga wani mutum a mota a bakin lungu." Walidi ya ce, "Ai shi ne ya aiko ni yanzu ma." "Oke, yi sauri ka kai masa." Hannu biyu ya sa ya ɗauki akwatin ya fita da sauri. Su kuma suka miƙe suka yafi mayafansu. Bushra ta riƙe hannun Sadiya, Balaraba kuma ta riƙe hannun Usman, a haka suka fita daga cikin gidan. Lokacin babu mutane sosai a waje, sai yara ƙananu, saboda haka ba su fuskanci komai ba. Nan Walidi ya buɗe bayan motar, ya saka jakan a ciki ya rufe, sannan ya tsaya yana hango zuwan su Balaraba. Modibbo yana ganin tahowarsu ya buɗe mata ƙofa. Su Sadiya ta fara sakawa, ta tsaya tana sallama da Bushra. Modibbo ya zuro da kanshi suka gaisa da Bushra. Kuɗi ya ciro wanda bai san adadin su ba ya miƙa mata. Ya ƙara ciro wasu ya miƙa wa Walidi da ke ta washe baki ya ce, "Ina neman alfarma a wurinku da ku rufe wannan abun a tsakaninmu. In kuka yi haka kun yi jihadi. Bayan komai ya lafa zan muku kyauta ta musamman." Bushra ta ce, "Babu komai yallaɓai ai." Godiya ya musu ya kunna motar cikin sauri ya ja motar. Su kuma suka bar gurin cikin mamakin kyautan kuɗin da ya musu. Shiru cikin motar babu wanda ya ce komai. Sai da suka hau titi sosai sannan Modibbo ya je da fiskansa ɗauke da murmushi ya ce, "Gimbiya, wannan ce Sadiya?" A hankali ta ce, "Eh." "Kai, masha Allah, kuna kama da ita, amma ba sosai ba." Murmushi ta yi kaɗan da damuwa a fuskar ta ce, "Yusuf, ina ka shirya ajiye ni ne?" Fuskar shi ya gyara yana kallon ta cikin madubin motar ya ce, "Gidanmu mana, amma a keɓantaccen guri wanda babu wanda zai san da ke a gurin." Ajiyan zuciya ta sauke, hankalinta ya kwanta ta ce, "Na gode Yusuf, Allah ya ƙara mana sau da ƙauna." "Amin gimbiyata," ya faɗa yana kallon Usman wanda yake kwance a cinyarta, sannan ya ce, "Bacci yake kenan." "Bacci da yake son yayi," ta faɗa tana shafa kansa. Girgiza kai ya ce, "Yaran suna bani tausayi sosai. Insha Allahu maraicin ku ya ƙare." Wasu hawaye masu zafi ta ɗauke ta ce, "Godiya nake a gare ka gwarzon zuciyata. A yanzu ban da kowa, ban da komai sai kai. Ni ce kai, kai ne ni." Sosai Modibbo ya ji daɗin kalaman nata. Wani irin nishaɗi yake ji a zuciyarsa. Hanyar gidan sarki ya nufa, bata kawo komai a ranta ba sai ta gansa a daidai ƙofar shiga cikin gidan masarautar. Yana ƙoƙarin shigar da motar ta ce, "Me za mu yi a nan?" Fiska a sake ya ce, "Ba na ci miki keɓantaccen guri zan kawo ki ba? Kin ga nan gidan babu wanda zai san kina ciki." Shiru ta yi kawai gabanta yana wani irin faɗuwa. Wata doguwar kwalta da ke shimfiɗe a cikin gidan suke bi. A hankali yake jan motar har suka iso sashen sarki. Mai gadin gurin ya buɗe musu gate suka shiga. Gabanta ne ya dinga faɗuwa wanda bata san dalili ba. Duk inda ta kalla a gidan wasu irin tambari na zane-zane irin na sarauta. An yi musu ado da wani abu mai ƙyalli. Kasancewar akwai hasken taurari a gurin yasa ta ga hadimin da ke kaiwa da kawowa a gurin kowa yana aikinsa. Gurin ajiye mota suka nufa. Tana cikin motar ta zama 'yar ƙauye. Ganin wasu shirga-shirgan motoci masu kyau irin na masu mulki a fake a gurin. Shi ma gurin an ƙayata shi da wata rumfa mai ɗauke da ado mai tsari. Fakin ɗin motar yayi. Da sauri wani bafadi ya buɗe masa ya fito. Ya tsaya ya jingina a jikin motar. Ya fito da wayarsa yana ƙoƙarin kiran sarki. To masu sauraro, a nan zan dakata. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.